Daga ƙarshe, domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga an ɗaga al'ummomin da suka gabata, sai na ga wani annabi, al'ummar da suka bi shi ba su taka kara sun karya ba. Akwai wani al'ummar da akwai annabin da ya zo, wa'inda suka yi imani da shi bai fi mutane biyu ba. Akwai annabin da ya zo ya ma yi shi wa'azin ma ya gama, ba wanda ya yarda da shi, haka ya mutu ya koma ga Allah. Ya ce can sai na ga an ɗago wasu al'umma masu yawan gaske. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai na zaton al'umma ta ce. Sai aka ce wannan shine Annabi Musa da al'ummarsa, domin Annabi Musa yana daga cikin annabin da yake da mabiya da yawa. Sai Annabi ya ce can sai na ga an sake ɗago wasu al'umma, sai aka nuna min al'ummar tattawa ta fi tashi yawa. To wannan yana nuna Annabi ya fi kowane annabi ba annabi yawan wa mabiya, kuma kowa ya yarda a duniya yanzu ba wanda ya kai Annabi yawan mabiya, ko ba haka ba? Annabi shi kadai baya Twitter, baya Facebook, baya Instagram, baya TikTok, baya wa, amma yana da mabiyan da dukkanin masu kafofin nan ba su da shi. Shi ne Annabi Muhammadu. An fahimta? Kuma ka duba yadda mabiyan suke yawa. Ni ban taɓa ganin watan da ake ta musulunta irin wannan watan ba. Ko a shekarar da ta gabata, Ramadan da ya wuce, ba musulunta irin Ramadan nan ba. Ka duba yadda Turawa suke ta musulunta, ka duba yadda abin ma sai ya zama kaman us just a passion haka, abin ma ya zama wani abin competition yawa, just kamar a competition. Sai ka ga can wata ta yi posting a TikTok, sai ta ce 6 days before my shahada. Can sai ta ce 5 days before my shahada, 4 days before my. Can in ta gama irga, sai ganta can ta ji ta kafa ta kafa abin musulunci. Wannan abin yana daga cikin abin da ya damu Turawa da kafiran duniya baki ɗaya. Sun ta yin yaya za su yi su hana addinin Musulunci ci gaba, abin ya gagara. Sun yi amfani da makami, sun yi amfani da ɓata sunan Musulunci a duniya da cewa addinin ta'addanci ne. Duk wannan bai sa addinin yawa ya daina samun ci gaba ba da karbuwa ba. To shi yasa yanzu duk da kansu sun zo sun yi analysis din cewa addinin da ya fi kowane addinin samun mabiya a duniya kakaf, a duk duniya baki ɗaya, addinin Musulunci ita ce number one. Kuma dama Allah ya riga gaya musu tuntuni, tuntuni Allah ya gaya musu, ji ne ba su yi ba. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum, sai ce me? Liyasuddu an sabilillah. Allah ya ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan summa yughlabun. Allah ya ce za su yi ta ciyar da dukiyarsu domin su hana addinin Musulunci yaɗuwa, su yi damaging image na addinin Islam, su yi duk abin da za su yi, su kashe wanda za su kashe, su yi barazana, su yi duk abin da za su yi. Allah ya ce ka rabu da su, za su ci gaba da ɓata dukiyarsu suna hasararta, kuma daga ƙarshe Allah ya ce za a yi nasara a kansu. Wannan ita ce nasara. Dan yanzu suna ji suna gani a Amerika dole a yi sallah. Tana ji tana gani bata isa ta hana a yi sallah ba. Da yadda ake Amerika ta kai ga kin Musulunci, ana sallah a ƙasarta. Da yadda Faransa ta kai ga kin Musulunci, ana sallah a ƙasarta. Duk ka ɗauki kowace irin ƙasa da ta tafi kowace ƙasa gaba da addinin Islama, bata isa ta hana addinin Musulunci yaɗuwa a ƙasarta ba. An fahimta ba? Wannan yana daga cikin baiwar da Allah subhanahu wataala ya ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kullum yaƙan Musulunci ake. Sai da suka yi ittifakin cewa a cikin makircin da ake wa addinin Musulunci, idan a cikin kashi 10, in ka ɗauki kashi 1 a cikin makircin da ake wa addinin Musulunci saboda addinin Musulunci ya kife, in ka ɗauki ɗaya a cikin 10n ka jefa ma wani addinin, baka sake jin duriyarsa. Amma mu duk an tara 10n gaba ɗaya, amma kullum sai ɗagawa yake. Kullum sai ka ji ana ashhadu an la ilaha illallah a wannan Muhammadur Rasulullah. Suna so ko ba sa so? An fahimta? To sai Allah ya ce wa sullatin min al-akhirin, da wasu jama'a da yawa daga ciki na ƙarshe, wanda dama mun faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mafi yawanci 'yan aljanna rabin ta gaba ɗaya al'umma waye? Al'umma manzo Allah, su za su cika aljanna, saboda Annabi ya riga ya roƙa mana kuma ya mana dako, domin ya ce ku je, ina nan ina muku dako a bakin haudi, a bakin tafki, ina nan ina dako. Annabi ya ce ina nan naje muku dako. An fahimta? Annabi ya ce ni ne mai muku jira da dako a bakin haudi. Duk in kun taho za ku zo, zan tarbe ku a bakin wannan haudi. Allah ta'ala ka sa mu je a sa'a. An fahimta? Sai ya ce wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Haka nan ma'abota hagu, suwaye ma'abota hagu? Ya labarin su yake? Sai Allah ce fi samumin me Wa hamim. Suna nan a cikin samum. In an ce samum a nan, malamai sun fassara samum da iska, ma'ana suna cikin wani iska mai tsananin zafi wanda take koro musu zafi da azaba. An fahimta? Shine wa hamim, shine ruwan da yake hamim, kamar wannan ruwa da yake mai tsananin tafashashen ruwa, wanda in sun buƙaci a ba su ruwa idan azaba ta yi azaba, sai Allah ya ba su wannan hamim din, wanda idan suka kai fuska sai ta ƙwaya fatan fuskansu. Sannan idan suka sha ruwan sai ta yi yashi hanjin cikinsu ta tsitsinka shi. Wannan ita ce ruwan da za su sha a ranar gobe kiyama. Allah ya ce wa zillin me man yahmum. Allah ya ce haka nan da kuma inuwa. Wannan a nan wa zillin man yahmum, Ibn Abbas ya ce zillin ai zillu dukhan. Anan inuwa ce tawa ta hayaki. Kai ko aka ce ka fake a inuwar hayaki, ai ka san akwai matsala, dan bala'i ne. Kaga inuwar kala kala ne. Wannan ita inuwar ba irin inuwar wancan da ya ce wa zillin mamdud ko ba? Nan cewa wa zillin mi yahmum, wato da wato ainihin inuwa wacce take ta hayaki, wacce za ta riƙa babbaka su a ranar alkiyama. Kuma wannan inuwar hayakin za ka same ta baka girin ne. Labari din Allah ya ce ba za ka taɓa jin sanyi a cikinta ba, wala karim, babu aminci, babu karamci a cikinta, wulakanci za a riƙa musu ta azaba. Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Sun kasance kafin a kai su zuwa ga wannan mataki mutane ne wanda suka samu duniya, suka sheke ayarsu, suka yi duk abin da suke so saboda suna da kuɗi. Shine mutrafin. Nan mutrafin masu arziki kenan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa na shiga aljanna na ga mafi yawancin wane ne? Talakawa ne. Mafi yawanci Annabi ya ce na leƙa aljanna sai na ga mafi yawancin talakawa ne su suka cika aljanna. Sai ce kuma sai na leƙa wuta sai na ga mafi yawanci mata ne. Mata su suka cika ina? Wuta. Talakawa kuma su suka cika wa aljanna. Masu kuɗi fa? Eh? Annabi ya ce qumtu ala babil janna, na tsaya a ƙofar aljanna, fara'aitu akthara man yadkhuluna hako almasakin. Sai na ga mafi yawancin masu shiga cikin aljanna, sai ce na ga talakawa ne. Wa ashabul jaddi, sai ce me? Mahbusun. Su kuma masu kuɗi an tsare su. Gaira anna ashaban nar, tare da cewa in wuta qad umira bihim ila nar, tana an ce su je wuta. Su kuma wa'innan masu kuɗin ma ana ma tukunna tunanin ma za su je aljannan ne ko ba za su je ba. Sai ɗan aljanna ya shiga aljanna ya yi shekara 40, su ba a gama masa hisabin kuɗin su ba. Ana bi naira bayan naira, dala bayan dala, saifa bayan saifa, euro bayan euro, duk ana dubawa, zinare bayan zinare, azurfa bayan azurfa, ana irga. Akwai mutumin da dukiyar da ya tara bai san adadin ta ba. To kaga ko adadin ko tsayuwar hisabi ko shi ma bai san ta ba ko? Yawa, bai san ta ba. Sai faɗan aljanna ya shiga. Shi wannan mai kuɗin ma ana ma sa ran zai je aljanna, amma dukiyarsa ta yi masa jinkirin wa zuwa aljanna saboda yawan abin da ya tara da kuma yawan hisabi. Kai Allah ka mana hisabi bai sauƙi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ibnu Adam yakrahu al-ithnan. Dan adam yana tsoron abu guda biyu. Yakrahu al-maut, dan adam na tsoron mutuwa. Sai ce wal mautu khairu lahu min al-fitan. Mutuwa ko ta masa alkhairi sama da fitinar da yake ciki. Wa yakrahu al-qillatal mal, yana tsoron ƙarancin dukiya, a ce ya taba dama hagu ba pocket money, a ce yau shi ba mai kuɗi ba ne, wannan na damunsa. Amma sai ce wa qillatul mal, ƙarancin dukiya kuma aqallu lil hisab, ya fi ƙarancin hisabi. Za ma hisabi ka wuce shaf shaf, dan baka tara ba kuma kowa ajiya ba, akan me za maka hisabi? Eh, ko kuwa yanzu ko EFCC ne ta zo tana neman mutane wanda suka yi laifi, wanda bai sata da yawa ba, ai sauri ake a gama da labaransa ko a wuce ko a mai hukuncin da za a mashi a yi a wuce. Amma wanda ya tara da yawa sai a yi shekara 3 ana jawabi, a ce to akwai wata dukiya a can Dubai mun gano naka ne, to ya aka ka samu ta? Mun gano wani a America, to a nan Najeriya ma mun gano wasu estate guda biyar, ya aka ka same su? Sai ka ga ba ɗaya daga ƙarshe kawai sai ka ga hawan jini ya kama shi. Daga ƙarshe shikenan sai ka ji an ce zuciyar shi ta buga ya faɗi ya mutu. Nan fa duniya fa kenan fa, kafin ma fa aje lahira. EFCC ta halaye sakanta zai fa bai hawan jini. Shikenan magana. To idan aje lahira kuma ya zai faru? Ina ba ku labarin wanda ya je ya ci dukiya haram, ya ci dukiya haram, ya ci dukiya haram, ya tara, ya tara, ya tara. To shikenan wata rana kawai da yake Allah ya nufe shi da shari'a zai kwanta bacci.
Yana kwanciya bacci, sai kawai sai ga kafta da bismillah har tashi kiyama, har ya gaba. Sai gashi a farfajiyar kiyama, sai ya hango ga wutan jahannama can kuma ga aljanna. To tashin da zai sai ya hango yan aljanna da sunayensu da aka mammanna nan, yan wuta ga sunayensu, kowa an manna shi. Ka a da mafarki wala. Shi kenan sai ya tsaya ya fara tunani, sai ya ga yan aljanna duk wanda ya duba sunan shi ya gani a aljanna sai ya ɗan lera murna ya shiga aljanna, wanda ya ga sunan shi a wuta sai ya dinga faɗuwa yana kuka, sai ya tafi wuta. To sai ce, to ni ɗin nan, to ina ne ma zan fara zuwa in duba sunana, ta aljannan ko ta wutar? Dan dai shi ya san billahi lazi akwai kura da ya san aikin shi ba mai kyau ba ne. Sai ya ce to abin da zai fara zuwa, gudun kare je ya duba sunan shi a na aljanna ya ga babu, damuwa ta dame shi, ya san cewa akwai a can kenan ko? To bari ya fara duba ta wutan tukuna, in ya tabbatar da babu to ya san sunan shi na da aljanna. Duk ba a cikin mafarki aka ta wannan bala'i. Yana zuwa yana duba na wutan nan sai ga sunan shi shine na uku.
Ya samu matsayi ke da matsayin.
Kaga wannan su ne top class ko? A'a. Yana ganin sunan shi shine na uku sai ya ce to billahi lazi akwai matsala. Sai fara tunanin, to kuma sai ya ga sai aka nuna mashi a mafarkin kowa ya riga ya gama samun sakamakonsa, ya tafi masaukinsa, shi kaɗai ne aka ya rage a wajen. Sai ya waiga dama ya ga ba kowa, ya waiga hagu ya ga ba kowa, ya duba ya duba ya ga waye bai kallon shi, ya ga ba bai kallon shi. Sai duba ya ga tukunna wannan sunan ma ya ma aka rubuta shi ne. Sai ya duba sai ya ga kamar irin suna ne da aka rubuta aka ba da da salatab. Sai ce to ya sai da zai su da suka samu wurwuru.
Sun kwasa na ruwa.
Shi ne sai sa hannu zai ɓare ya je bai da ina. Ya sa hannu zai ɓare kiran, sai ya ji ai kira daga nesa aka ce kai an gaya mana da Najeriya ne. Wai jin wannan cewa an gaya mana da Najeriya ne sai sauri sai farka daga baccin. Sai gane cewa a'a da fa saura bai mutu fa da gaske ba, kuma kiyaman nan ba tashe ta ba. To zai gane cewa billahi lazi in bai gyara ba to wanda mafarkin ya zama gaskiya. Sai ya tashi sai ya je wajen wani limami sai ya gaya mashi, sai ya ce wallahi Allah na son ka ne. Sai ce yanzu ya za ya ce abin da za ka yi shi ne duk dukiyar da ka san kacin ta haram, kamar yadda masu dukiya kayan su, ka koma ka ci gaba da istighfari, kamar yadda ka gyara dukiyar ka ta haram ta dawo ta halal. Ya ba shi shawara wanda bai ba shi shawara. To kaga yanzu wa'annan in fa Allah na son ka ne da rahama yake yi maka haka. In Allah yana nufin kama ka, na rantsi da Allah ishara ma ba za maka ba, ko alama ba za ka gani ba, sai rana ɗaya kawai sai Allah ya karɓi ranka. Na rantsi da Allah ka je can kuma ka ga bala'i, kuma ba yadda za a yi ka dawo. Domin Allah dama ya ce wa haraman alal qaryatin ahlaknaha, sai ce annahum me la yarji'un. Allah ya ce haramun ne duk wanda muka kashe, Allah ya ce ba zai dawo ba. An fahimta? Wa kanu yusiruna alal hinsil azim, wanda ita ce ayar da ya kamata ba za a kai aya ta 46. In ya so gobe sai mu tashi akan aya ta 46 a cikin wannan sura ta alwaqi'a. Insha Allah zai zama rufe tafsirin jibi kenan ko? Gobe za mu kammala tafsiri, za mu yi tafsiri jibi, sai kuma wato ainihin mu rufe zai zama 25 ga wata insha Allah ta'ala. Akwai babban bako da za mu yi muka kara maimaita, shine dan uwa Sheikh Mala Abubakar Abdulsalam, kuma Mala Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, yana nan a nan garin Abuja insha Allah. Yana ɗaya daga cikin malaman da za su halarci wannan rufewar, kuma da kuma 'yan manyan baki daga gurare da za mu gayyata insha Allah ta'ala. Da haka a nan za mu tsaya. Abinda muka wada daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.